Akwai abin da nake son duniya dan Allah ta waiwayo ta gano. Akwai bambanci tsakanin bayani da kuma ƙirƙirar sabuwar magana. Jiya na fara wannan magana.
An yi ta.
Yanzu aya ce ta Qur'ani sai ta ce maka la ikraha fid dini, babu tilas cikin addini. To sai kuma aka samu hadisi ga ya cikin Sahih Bukhari, hadisi na 9622, wanda ya ce man baddala dinahu faqatuluhu, wanda duk ya canza addini in ya ridda sai aka ce to a kashe shi. Shi kuma Allah a Qur'ani sai ya zo ya ce maka ba tilas cikin addini. Dan Allah waye isa ya ce mani wannan hadisin bayani yayi ma wannan ayi?
Babu.
Eh?
Ba a bayani ba ne.
Yanzu abu ne har ya kai ga za a kashe rai, kisa fa za a yi, amma sai a ce ayan ita ba ta yi bayanin kisa ba, kawai sai Bukhari kawai shine zai karin bayani har ya kai ga an ɗauki rai, shi kuma bai halicci rai ba.
Ƙwarai ko.
Kashe rai fa sai wanda ya rai.
Gaskiya ne.
Amma yanzu kai Bukhari kai ka rubuta mana kace wanda ya ridda a kashe shi. Wallahi na san annabi ba zai kawo wannan aya ta cewa ba tilas cikin addini kuma ya zo ya warware aya da kanshi ya ce wanda ya ridda a kashe shi ba. Tunda wannan hadisin ya warware wannan aya.
Ya warware.
To kuma yanzu dan Allah ya za a ce wai wannan bayanin za a yi man in gane, a ce mani ai shi wannan aya ai ta ma wannan hadisin bayani ne, ta ina da kisa da kuma cewa a ƙyale kowa ya nashi ya zama ɗaya?
Ba ɗaya ba ne.
Ku sani daga Qur'ani yayi har ya ƙare, wallahi da kaga an ce a kashe mutum to wani ya kashe.
Gaskiya ne.
Amma bai yiwa haka kawai a hukunci a ce ma kashewa ne, babu. Sannan mu ɗauka misali uku ne zan buga. Misali na biyu, alaramma, ga mazinaci da Allah ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Duk inda mazinaci yake Allah ce bai ware ya ce mai aure ko mara aure ba, cewa in dai mazinaci ne a yi mashi bulala 100.
Ƙwarai ko.
Kawai sai muka ga hadisi ga yanan cikin Muslim, ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zana ya farjumuhuma albattata nakalan min Allah, cewa wai in mutum ya taɓa yin aure to shi in ya zina kashe shi za a yi. Ita kuma aya ta zo ta ce a'a, ko mai aure ko mara aure ba a ma bambanci ba, kawai bulala 100. To ya za a ce mana wannan abu bayani ne?
Ke kada warware ne.
Annabi ba zai kawo aya kuma ya biyo ta yana warware ta ba.
Gaskiya ne.
Tunda yanzu abu ne har ya kaga za a yi kisa shi ma nan, cewa a jehe mutum, kuma kisan ma fa ta hanyar jifa.
Ƙwarai ko.
To yanzu tambayar da zan yi shine, Allah ya ce ai bulala 100, ka zo wani shi kuma ya ce a jehe har a kashe a yi rajamu, kuma ka ce min bayani ne? Misali na uku, sai hadisin can na 25, shi kuma na Sahih Bukhari, wanda ya ce wato umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, cewa wai annabi ya ce in yaƙi duk wanda bai imani ba. Shi kuma Allah ya ce lakum dinukum waliyadin.
Ƙwarai ko.
Kowa addini shi ya je ya nashi. Lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir.
Walakum a'malukum. wa Gaskiya ne.
Shin sai Allah ya ce nan kowa abin da ya gane ya je yayi shine lakum dinukum waliyadin. Shikenan sai shi kuma wannan hadisi ya zai ce duk wanda bai imani ba a je a yaƙe shi. Shin dan Allah ka ce min wani abu bayani ne? To wallahi al'azimi bayanin da kuke cewa wai Bukhari da Muslim wai hadisai ne ciki kuma wai bayani ne aka yi ma Qur'ani, baka taba ganin renin wayo irin wannan magana ba. Saboda ka rena ma kowa hankali ne. Ga hukunce hukuncen kisa ciki, wanda kuma wannan hukuncin akwai shi a Qur'ani amma ba kisa Allah ya ce ayi ba. Wallahi duk abin da ya kai ga za a raba dan adam da ran shi ya fi ƙarfin Bukhari ya wannan bayanin, a bari Allah ya faɗi.
Gaskiya ne.
Annabi ba zai kawo aya kuma ya zo ya warware ta ba. Amma wai da kai wannan abun wai kawai sai mutum ya na cewa ai wai an ce annabi bai yi bayani ba. To wai kawo aya? Ba shi ya bayanin ba?
Shi ya bayani. Gaskiya ne.
Kuma yanzu kai ɗin nan za a iya ja maka aya kai ma kai ta bayani har garin Allah ya waye, kuma wannan bayanin bai karyata wannan aya ba.
Haka yake.
Yanzu alal misali, sai aka ja maka aya irin kamar aya da ta zo ta ce a taimaki marasa ƙarfi, aya da ta zo ta ce a cika alƙawari, wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula. Ba an ce a cika alƙawari ba? To sai ka zo ka cika da cewa idan kai alƙawari tsakaninka da mutum ka tuna Allah ne shaida akan wannan alƙawari, kuma alƙawarin nan ko da wa ka yi shi, ko namiji ko mace ko yaro ko babba, kuma wannan alƙawari da kai shin alƙawari ne na tsakanin kai can da Allah za ka yi mashi ibada ko kuwa tsakanin ka na mutum da mutum ne? Shin duk ba bayanin cika alƙawari ba ne wannan?
Bayanin cika alƙawari ne.
Ciki an kare ta aye?
A'a.
To wannan abu shi ake kira bayani, annabi shi yayi duk ayar da ya ja zai nan na ga yayi bayani ya gaya mutane su je su yi aiki, amma ƙarar a kawo wani hukunci har ya kai ga kisa kuma ba aye a ce wai duk cikin bayani ne.
Bai yiwa.
Rai Allah ya halicci rai, ka kawo hukunci ka ce a kashe shi kuma ka ce wai duk cikin bayani.
Ina so in gaya ma musulmi da kiristoci cewa Ƙur'anin mu wanda Allah ya ba Annabi Muhammad, in baka kashe wani ba, ba inda Allah ce a kashe ka. Kawai mutane ne da aka riga haihuwarsu suka riga mu zowa, suka rubuta mana cikin littattafan Bukhari da Muslim, suka liƙa mana, kuma dole suka ce yana cikin addinin mu, amma ƙarya suke, mun yi bore.
Gaskiya ne.
Eh, ba mu yadda ba. Saboda haka kuma dan kun ga sun yi wannan hukuncin, kak ku riƙa liƙa mu musulunci, wallahi ba addinin musulunci ba ne. Kak ku riƙa liƙa ma manzon mu Annabi Muhammad, shi Qur'ani kawai ya kawo mana ciki, kuma ya ce a yi ma musulmi da Kirista adalci, a zanna da kowa lafiya.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Wannan shine saƙon na biyu. Alaramma.
Na.
Sannan kuma su ma masu ƙare suna akwai ɗimawa da ta same su. Su ka san ba su taɓa tsammanin cewa za a samu wasu su zo daga tsangaya su yi masa ritaya ba. Abinda suke kallo, ai mu 'yan tsangaya almajirai ne, gardawa.
Ƙwarai ku.
Kuma ikon Allah sai gashin ritaya kuma ta taho daga tsangaye, kuma za a rusa ku.
Gaskiya ne.
Mu garada ne da kuke kallon mu, almajiran ne, mun ci gajala, mun yi mako, mun yi jadare, mun yi tashe, mun yi kwami, mun yi satu, mun yi karya takarda, mun shafari, mun yi komai, amma kuma mu za mu yi muku ritaya dole.
Gaskiya ne. Insha Allah.
Ba yadda kuka iya, cikin yarda Allah. Kuma ina masu baku shawara, duk wanda bai so a mangari malamin shi, to ya zannar da malamin shi ya mashi bayani cewa in mutanen nan sun ce sai Qur'ani, kai ma ka je kai naka kawai, kar ka sake ka tsangwame su.
Gaskiya ne.
In dai har baka so mu mangari malamin ka, to ku zanna ku ja mu malamin ku kunne, ku ce to kun ga dai yanzu abin da ake tashe, wane ga sunan shi da aka rada mashi, amma ya ma wani sunan banza, shi ma gashi nashi na ya samu. Saboda na gaya muku, ni ina da kamfani na sunayen suna nan, duk wanda ya ji bai ji nashi ba, in yana sha'awa ya zo ya tambaya, ya bashi nashi. In baka zo ka nema kuma ba a baka.
Ko ba rago.
Eh, yana nan an jibge jibge. Yanzu wanda ya zo ya tambaya je ba a bashi nashi ba?
An bashi nashi.
Sai ga ana taraba jama'a ba a bashi nashi ba. Ya zo ya tambaya, aka ɗauki nashi aka bashi.
Ya samu nashi wanda ya dace da shi.
Ba shikenan ba? In baka so kuma sai ka ja girman ka, je ka ci gaba da hidimominka.
Ƙwarai ku.
Bai yiwuwa ka ce dole he mun ban namu mun zo mun yi irin naka.
Gaskiya ne.
Ba naka ka gane kake yi ba, ka ci gaba da yi, ka tallata abinka, mu ma mu tallata Qur'ani.
Shikenan.
Kowa ya ja layi ya je ya nashi. Amma ka tsalla ko ka ce wai ba za mu yi namu, wannan shine ƙarya. Ina fata an gane. Saboda haka duk wanda yake so malamin shi ya tsira da girman shi, ba mu mangare shi ba, to ku zannar da malamin ku ɗaki, ba wanda ya je ba wanda ya gani, ku ja mashi kunne, ku ce to bari mu gaya maka alga ta malam, muna ganin girman ka da kima, kuma ba mu so girman ka ya zube, saboda haka ka ci gaba da da'awarka, amma ka shedin ka da masussuka. Allah shiga ta malam.
Ya fi mutunci.
Ya bi mutunci. A raɗa mashi cikin ba a sirri.
Ƙwarai.
Alga ta malam, ka shedin ka da masussuka. Da an gaya mashi wannan, shi kenan sai ya tsira da mutuncin shi.
Zai mutu da sunan mahaifin shi.
Amma ka mangare mu ka ce ba mu mangara ka, wannan kuma ita ce ƙarya.
Bai yiwuwa.
Wallahi tallahi wannan abu ita ce ƙarya.
Wanda ya tsaya zai mutu da sunan da mahaifin shi ya sa mai.
Yawwa, sai ka zanna da sunan ka lafiya kalau in ka kare mutuncinka.
Gaskiya ne.
Baka tsallako jallayi ba. Jallayi ne ga nan an zana red cross, red abun nan layi, da ka gan shi kawai sai ka kewaye, sai ka ci gaba da harkokinka. Duk ƙungiyar da za ka yi ka je kai ta yi, ba ruwan kowa da kai.
Ƙwarai ko.
Amma kana tsallako jallayi sai dai ka ji mangara pap. Da hujja kuma.
Da hujja.
Eh, pap da hujja, amma ba bugu ba zagi, hujja ce kawai za ta mangare ka.
Gaskiya ne.
Eh, to alarma, bari mu gangara.
Na.